Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta dai tabbatar da cewa ta dai karɓi bakuncin mutanen da suka makale a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, mutum 108 da suka makale a Jamhuriyar Nijar waɗanda aka kwaso daga birnin na Niyami, inda hukumar ba da agajin gaggawa ta Najeriya NEMA ta karɓi 'yan ƙasar tata ta Najeriya. Sai kuma kazalika dai akwai wani bidiyo wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka karɓa daga ƙasar ta Nijar suka shigo ƙasar ta Najeriya. Za mu sako muku cikakken bidiyon, za dai ku ji irin yadda ya bayyana akan cewa an walakanta su a can ƙasar ta Nijar ɗin, irin yadda dubbannin al'umma dai suke ci gaba da tofa albarkacin bakin su, irin yadda wasu na ganin cewa kamar dai bai fahimci irin yadda hukumar Nijar suke gudanar da tsarin su ba ne, ba wai magana an walakanta su ba ne, inda kuma wasu na ganin cewa eh, tabbas da gaske ne an walakanta su. Ku dai kawai masu sauraro, duk dai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyon, domin kun san kowane irin ɗan adam da irin nashi ra'ayin, kuma kazalika kowane irin ɗan adam da irin yadda yake fahimtar abubuwa. Amma ba sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi da kuma 'yan takaitattun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Kafin mu kai ga rahoton, bari dai ku fara kallon wannan bidiyo.
Da ka gama nan akwai 'ya'yanmu da ƙannanmu, amma an ci mutuncinmu, an ci zarafinmu. Ikon gari sun zo sun mana duka, sun mana kace-kace da wajenmu, sun ƙone mana kayanmu, an wulaƙanta mu. Alhalin yanayi ne na rayuwa ya sa muka je garin su, ba dan sun fi mu wani abu ba, ba dan sun fi mu komai ba. Kuma wannan abin da ya faru, abin da aka mana a ƙasar nan, wallahi tallahi Najeriya ba mu san tana da matuƙan mutunci da daraja ba sai da muka fita. Ba mu san shugabanninmu suna ƙaunar mu ba sai da muka bar ƙasar nan. An ci zarafinmu, an ci zarafin ahalinmu. Abin nan ba za mu manta shi ba a rayuwarmu ba. Wallahi ranka daɗe, wannan magana da nake gaya ma, wanda suke can kuka suke da muka baro su, don me yasa za a baro su, aka ce su yi haƙuri. Wannan magana a taƙaice nake yi ma ita, ba dogon bayani zan ma ba. Wannan ce zan ma bayani duk cikin nan bayanan da ba zai ma kuka ba, wallahi tallahi. Yanzu wannan yarinya ta ce karama akan ta ce a ƙyale babanta ka a ci mutuncinsa. Kakka ga da ikon garin suka ci zarafinta, suka wulaƙanta ta. Amma wannan abu mun baro Allah, mun san cewa Allah na tare da mu da yardar Allah. Wannan shine bayanin da zan yi ma a taƙaice.
Allah ya saka alkhairi.
Allahumma amin, na gode ranka.
Ina ita wanda aka ji mata ciwo?
Ga ta nan.
Nuna mu gani.
Wannan yarinya har police dog aka turo kare ya cije ta, ta yi tsaye. Nuna ma, nuna ma inda karen ya cije ki. Wannan cizon kare ne ranka daɗe, kare ne ya cije ta wannan. Ya tace haka kawai saka kunto kare, police dog, yara sun fi 10 wanda karnuka suka cije su. Duk akwai ƴaƴanmu, akwai wani yaron da aka ƙona yana ɗaya mota, an ƙona shi ya ƙone, yana nan mun taho da shi. An ci zarafinmu tun da muke ba mu taɓa tunanin za a yi mana tozarcin rayuwa irin wannan ba ranka daɗe. Wannan
Kamar dai yadda kuka saurara kenan, kun dai ji irin yadda ya bayyana halin da suka tsinci kansu a daidai lokacin da suka garzaya gudun hijira. To sai dai kuma binciken da Giro 24 TV muka yi, mun dai tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta tabbatar da cewa an karɓo 'yan ƙasar Najeriya daga Nijar mutum 1,230. To sai dai kuma an bayyana kan cewa ba fa musguna musu aka yi ba, domin an karɓe su ne cikin aminci sakamakon dangantaka kyakkyawa da ke tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya. Sannan mutanen da aka samu nasarar dawowa da su, an dawo da su ne zuwa ƙasar ta Najeriya cikin aminci. To sai dai kun dai san ko akwai wani abu a kulle kamar dai yadda wannan yake bayyanawa kan cewa an ci zarafinsu. To mu dai da muka zanta da mahukunta da kuma hukumar ba da agajin gaggawa NEMA da kuma Red Cross, sun dai bayyana mana irin yadda abubuwan ya wakana da kuma irin yadda suka karɓi 'yan ƙasar Najeriya cikin aminci, wanda sau biyu. Da farko an karɓi 'yan Najeriya mutum 708, sannan na biyu kuma an ƙara karɓar 'yan Najeriya mutum 522. Ga dai yadda rahoton da muka tattaro yake. Gidan jaridar TRT ta rawaito cewa mutanen sun iso ne filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, inda jami'an gwamnati suka tarbe su, sannan suka yi rijista tare da tantance su. Da yake zantawa da manema labarai, shugaban ayyuka na NEMA a Kano, Dr. Nura Abdullahi, ya ce waɗanda aka dawo da su sun haɗa da maza da yara 292 da mata da yara 416 daga jihohi daban-daban na cikin ƙasar ta Najeriya. Ma'aikatan harkokin waje ta tarayya ce ta jagoranci wannan shiri na kwaso mutanen, in ji Abdullahi. An tanadar musu da abinci, matsuguni na wucin gadi da sauran kayan agaji na gaggawa.
Ya ƙara da cewa an ba su barguna, gidajen sauro da kuma kayan kula da kai da suka hada da kayan tsafta, zannuwa, audugar mata da sauran muhimman kayayyaki. Sai dai kuma ƙungiyar agaji ta Najeriya, Red Cross Society, ta kula da marasa lafiya daga cikin waɗanda aka dawo da su, yayin da aka tura musu buƙatar kulawa ta musamman zuwa asibitoci. Abdullahi ya shawarci matasa da su guji yin hijira mai haɗari. Ya ce ya kamata matasan Najeriya su daina saka rayuwarsu cikin haɗari wajen neman dama a ƙasashen waje ba tare da tsari mai kyau ba, inda ya ja kunnen matasan Najeriya akan cewa su daina jefa rayukansu cikin hatsari. Kamata duk wanda yake tunanin cewa zai fita nema, to ya tabbatar da cewa hanyar da ya kamata ya bi domin nemar hanya ba mai hatsari ba ne. Amma sai ga wasu suna cikin wani mawuyacin hali a ƙasarsu, sai kuma ga sun tashi sun je sun jefa kansu a cikin halin da ya fi halin da suke ciki a ƙasarsu, wai da suna sun tafi nema, ba samu kuɗin ba, sai kuma ga da ƙarshe abin da aka je nema ba a cimma ba, sai kuma da ƙarshe da ana ƙoƙarin ma ya zai a rayu ne, ko kuma a'a, ya zai ma a koma kamar yadda mutum yake a da. Shi yasa dai Abdullahi yake gargaɗin matasan Najeriya su guji irin waɗannan abubuwa. Haka zalika dai a nata ɓangaren, jami'ar kula da ofishin Kano na hukumar kula da 'yan gudun hijira da 'yanci rani ta ƙasa, wato Hajiya Luba Liman, ta bayyana aikin a matsayin haɗin gwiwar dukkan ɓangarorin gwamnati. Ta ce wannan dawowa ne bisa son ransu, kamar yadda ta bayyana kan cewa wannan dawowa ne bisa son ransu, ba tilasta su aka yi ba, kuma kazalika ba wai maganan koro su aka yi ba. Da dama ba su da kuɗin dawowa gida ne, shi yasa gwamnati ta shirya kwaso su. Kamar yadda Hajiya Luba Liman ta bayyana kan cewa kuɗin dawowa gida ne ba su da shi, shi yasa dai gwamnati ta shirya dawowarsu. To sai dai kuma daidai wannan ɓangare wasu da dama suna yi wa Hajiya Luba Liman martani akan cewa ta ya za a bayyana kan cewa ba su da kuɗin dawowa gida ne, kuma a halalin wani ya yi bidiyo ya ce an ci zarafinsu a ƙasar Nijar. Sai dai kuma mutane da dama suna ganin cewa kamar wanda ya bidiyo akan cewa an ci zarafinsu a ƙasar Nijar, kamar kawai saɓanin fahimta aka samu, inda ya fito midiya yana wasu bayanai akan cewa gwamnatin mahukuntan Nijar sun ci zarafinsa, inda wasu na ganin cewa fa zai wuya gwamnatin Nijar ta ci zarafin al'ummar Najeriya, inda kuma suna ganin cewa ai dama can ana iya hakan a Nijar. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Sai sa dai ma sauraro kuma dai muke so da mu ji irin naku ra'ayoyin a irin wannan al'amari da ya faru, wanda aka dawo da 'yan Najeriya mutum 708 zuwa ƙasar ta Najeriya daga can ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta ƙara tabbatar da cewa a yanzu haka dai an ƙara karɓan wasu mutanen, waɗanda dai a yanzu haka dai adadin mutanen da suka baro ƙasar ta Nijar 'yan Najeriya suka dawo gida Najeriya, yanzu haka dai gwamnatin Najeriya ta tabbatar da cewa mutum 1,230 waɗanda suka bar ƙasar Nijar suka dawo Najeriya. Gwamnatin tarayya ta samu nasarar kwashe 'yan Najeriya 1,230 da suka makale a jamhuriyar Nijar sakamakon rikicin siyasa da matsalolin tsaro da ke faruwa cikin ƙasar ta Najeriya, tare da sake jaddada ƙudurinta na kare rayuwa da jin daɗin 'yan ƙasar tata da ke waje. A cikin wata sanarwar manema labarai da kakakin ma'aikatan harkokin waje Kimiebi Ebienfa ya sanya hannu a ranar Laraba, ma'aikatar ta bayyana cewa an gudanar da aikin kwashe mutane ne kashi biyu. Mutum 708 sun iso a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026, sannan wasu mutum 522 suka iso a ranar 29 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026. Ma'aikatar ta bayyana cewa an samu nasarar aikin ne ta hanyar haɗin gwiwa da hukumomi na cikin gida da na ƙasa da ƙasa, musamman ƙungiyar kula da hijira ta duniya, wato IOM, wacce ta bayar da taimakon fasaha da kayan aiki da ya tabbatar da tafiyar aikin cikin sauƙi. Ta ƙara da cewa wannan aiki ya nuna yadda Najeriya ke ci gaba da hulɗa da abokan hulɗarta na duniya wajen magance matsalolin hijira cikin tausayi da tsari. Bayan isowarsu Kano, wata tawaga daga hukumomi da dama ta tarbe su, ciki har da hukumar kula da 'yan gudun hijira, 'yanci rani da masu gudun hijira a cikin gida, hukumar yaƙi da safarar mutane, hukumar agajin gaggawa ta ƙasa NEMA, da kuma hukumar shige da fice ta Najeriya da hukumar tsaro ta kare fararen hula. Sauran hukumomin sun haɗa da hukumar agajin gaggawa ta jihar Kano, ƙungiyar Red Cross ta duniya, da rundunar 'yan sandan Najeriya da hukumar tsaro ta DSS da kuma jami'an gwamnatocin jihohin Kano da Katsina. Haɗin kan waɗannan hukumomi ya tabbatar da tarba da kula da mutanen cikin tsari mai kyau. Bayan isowarsu, an yi musu rijista a filin jirgin sama domin tabbatar da sahihan bayanai da kuma taimakawa wajen mayar da su cikin al'umma. Daga nan aka kai su makarantar horar da jami'an shige da fice a Kano, inda aka samar musu da matsuguni na wucin gadi.
A lokacin zamansu a wurin, an ba su muhimman abubuwa kamar abinci, kayan tsafta da kulawar lafiya idan akwai buƙata. Bayan kammala dukkan matakai, an sallame su tare da haɗa su da iyalansu. Sanarwar ta ce ma'aikatar na farin cikin sanar da cewa bayan kammala dukkan matakan da suka dace, an sallami waɗanda aka kwashe cikin ƙoshin lafiya tare da haɗa su da iyalansu. Wannan ya nuna yadda gwamnati ke mai da hankali ba kawai kwashe 'yan ƙasa ba, har ma da kula da su da kuma dawo da su cikin al'umma cikin mutunci, kamar yadda hukumar dai suka bayyana. Wannan aiki na daga cikin nauyin da ke kan gwamnatin tarayya na kare 'yan Najeriya duk inda suke. Haka kuma yana nuna yadda Najeriya ke ɗaukar mataki da wuri wajen tunkarar matsalolin da ke iya barazana ga 'yan ƙasarta a ƙasashen waje. Ma'aikatar na ci gaba da lura da halin da ake ciki tare da tuntuɓar hukumomi domin tabbatar da tsaron 'yan Najeriya. Gwamnatin ta kuma yaba wa Jamhuriyar Nijar bisa haɗin kai da ta bayar yayin aikin, tana mai cewa hakan ya nuna kyakkyawar alaƙar ƙasashen biyu da kuma jajircewarsu wajen ayyukan jinƙai. Har ila yau, ma'aikatar ta yaba wa abokan hulɗar ƙasa da ƙasa, musamman IOM da ƙungiyar Red Cross ta duniya, bisa gudunmawar da suka bayar wajen nasarar aikin, tare da jaddada muhimmancin irin wannan haɗin gwiwa wajen magance matsalolin hijira da jin ƙai. A ƙarshe, ma'aikatar ta shawarci 'yan Najeriya da ke zaune a ƙasashen waje da su kasance masu bin doka da oda tare da girmama dokokin ƙasashen da suke ciki, sannan su ringa tuntuɓar ofishin jakadancin Najeriya akai-akai tare da yin rijista domin samun taimako cikin gaggawa idan buƙatar hakan ta taso. Wannan dai kamar yadda hukumar ƙasar ta Najeriya kenan ta tabbatar da cewa ta karɓi mutane mutum 1,230 waɗanda aka kwaso su daga can ƙasar ta Nijar suka dawo ƙasar ta Najeriya, inda bayan an gama ba su agaji da kuma binciken su, wanda da ƙarshe dai an sada su da iyalansu.